Bismillahir Rahmanir Rahim. A zatona, kashi na 14. Ya ce, "Haba baby na, come on, talk to me mana. Na yi laifi ko? I'm sorry." Na yi shiru ina jin shi yana ci gaba da cewa, "Haba baby na, ba kya so in ji da daɗin muryar taki ne? Come on." Na turo baki kamar yana gabana. Ba kai ba ne kake ɗaga waya ta ɗazu ba? Ya saki murmushi mai sauti, tuba nake gimbiyata. Ina amsa wata waya ne mai muhimmanci. Idan magana gaskiya ake yi ma aini ne ya kamata a ce na yi fushi. Na ga tun jiya nake kiran wayarki a kashe. Baki ji warin ƙunar da zuciyata take yi ba ne? Ban san lokacin da na kwashe da dariya ba. Na ce, "Oh, da gaske?" Ya ce, "Sosai ma, da yadda ne ta kiran sunanki, duk baki ji ba?" Na sake yin wata dariyar ina girgiza kai cikin wani matsanancin farin ciki. Na ce, "Ban ji ba gaskiya." Ya ce, "Na yi tunanin gabaki ɗaya mutanen Zaria sun ji." Na ci gaba da ƙyalƙyala mishi dariya. Mun jima sosai muna kwasar hirar soyayyar mu, har muka ja lokaci mai tsayi. Da muka yi sallama da shi bakinsa yana ta furta "I miss you" da "I love you", zuciya ta fara kal kamar farar takarda. Janan da tunda na fara waya take kallo na baki a ɗage, ta kalle ni tana murmushi. An yi nisa a lambun soyayya. Na yi dariya ina birgima a tsakiyar ɗakin. Baki ma san wani abu ba Jan, you have no idea. Ya Allah, I love that man. Dariya ta saki, ta taso ta rungume ni. Ban san dalili ba amma ni ma rungume tan na yi. Ta ce, "Na taya ki murna dear, congratulations." Yinin rana a ɗaki muka yi shi, bayan mun yi sallar la'asar, Janan ta kunna mana fim ɗin X-Men a wayarta. Muka fara shi tun daga farko. Babu abin da ya dinga ɗaga mu sai lokacin sallah da cin abinci. Bayan Isha Janan ta taso da muka fita waje. A ce wata kafa za mu ɗan wasa, musamman ni da babu inda na fita duk yau. Ban damu ba, na ɗauki hijabi na na saka muka tafi. Garin tun da yamma ta yi alamun hadari, ga wani irin zafi da ake yi kamar zai ƙona mutane. Sai dai zuwa yanzu ya ɗan yi sanyi. Muka taka da ita har bayan layinsu. Can wajen irin su masu soya awara da doya da fulawa ɗin nan. Dan Janan ta ce abin da take son ci kenan yanzu. Matar Inyamura ce, sana'a hannu take yi tun ƙarfinta, safe, rana, dare, babu hutu balle ƙaƙƙautawa. Shi yasa wajenta kullum yake cike da kwastomomi da kuma ma'aikatan da suke kama mata aiki. Saboda yawan mutane ba mu samu mun siya da wuri ba. Lokacin da muka tsaya a gabanta ta kalle mu cikin murmushi. Ba laifi mun dan saba da ita. Saboda a yawancin lokuta a wajenta muke siyan buns da egg rolls da rana. Ta kalli Janan ta ce, "Kwana biyu kun ɗauke mana kafa." Ni da Janan muka ɗan yi murmushi kawai muka gaisa da ita. Ta kulla mana wanda muka saya a cikin leda. Muka amsa muka yi mata sallama muka juya. Cikin rashin sa'a kafin mu ƙarasa gida ruwan sama ya fara sauka mai ƙarfi. Muka ɗaga ƙafa cikin sassarfa muka ƙara sauri. Duk da haka kafin mu ƙarasa gida jikinmu ya jiƙe sharkaf, har ɗigar ruwa muke yi. Da sauri muka ƙarasa cikin falo. A ɗan korido ɗinsa kafin mu shiga falo muka tsaya don mu ɗan ƙafe, saboda kada mu ɓata musu kafet ɗin falon da lema. Muna tsaye a nan sai ƙara turo ƙofa muka ji. Muka juya muna kallon yaya da shi ma ya shigo yana linke lemar da ya shigo da ita. Muka zaro ido mu duka a tsorace muna kallon shi. Na yi zaton a gidan Anta Amira yake yau. Ko kuwa ba a can yake ba. Aka fara kallon kallo tsakaninmu da shi. Ba Janan kaɗai ba. Ni kaina sai da na ji zuciyata tana tseren tashin hankali. Ya haɗe fuska kamar ya ga wasu mala'ikun ɗaukar rai. "Daga ina kuke?" Ya tambaya murya a cushe. Janan ta fara ƙoƙarin ja da baya a tsorace. Cikin ina ta fara cewa, "Nan ne baya." Ya ɗaga murya. "Ina ne nan baya exactly? Ba na hana ki fita waje da daddare ba? Ban da rashin hankali kawai sai ku kama kafa ku fita daga gida babu tunanin komai? Kuma kuna ganin hadari? Ku duba yadda ruwa ya muku duka, musamman ke da kike rashin lafiya. Karatun da kuke yi kenan dama? Idan jikinki ya ƙara rikicewa fa?" Ya maido tambayar kaina. Na ɗan yi tsalle a tsorace na koma bayan Janan na lafi, kamar ita za ta kare ni daga faɗan shi. Allah ne ya bata ƙwarin gwiwa iya buɗe baki, da ni ga baki ɗaya jikina rawa yake. Ta ce, "Ka yi haƙuri yaya, abinci muka fita muka siyo." Ya ce, "Abincin waje a gidana? An hana ku dafa abinci ne? Waye ya hana ku?" Janan ta yi saurin girgiza kai. "Ba ko ɗaya wallahi. Kawai mun ji marmarin awara ne, shine muka fita muka siyo. Ba mu yi zaton ruwa zai same mu a hanya ba ne, amma ka yi haƙuri." Ya ɗan sauke ajiyar zuciya alamun ya ɗan sauko. Ya ce, "To shi kenan, amma kada ku ƙara." Muka hau gyaɗa kawuna kamar wasu ƙadangaru. Ya ce, "To ku wuce ciki ku canza kaya kafin sanyi ya kama ku." Ba mu jira ya sake cewa komai ba muka bar wajen a sakwane. Sai da muka shiga ɗaki muka mai da ƙofar muka rufe, sannan muka sauke wata nauyi ajiyar zuciya. Kafin muka kalli juna muka kwashe da dariya. Bayan mun canza kayan jikinmu mun shanye waɗanda muka cire, muka ci gaba da kallon da muke muna cin awara. Washe gari ba mu tashi da wuri ba saboda mun san cewa ba asibiti za mu je ba. Janan ta yi wata Sister Mero, matron ɗin mu text, akan cewa ba za mu samu damar shigowa ba saboda rashin lafiya. Bayan ta tura mata da amsar babu damuwa, Allah ya ba mu lafiya.
Muka koma gefe muna dariya kafin muka koma bacci. Sai wajen ƙarfe 9 na safe muka tashi. Janan ta fita kicin za ta ɗora mana abin da za mu ci, ni kuma na yi amfani da wannan damar na shiga ban ɗaki na watsa ruwa. Kafin in fito ta dafo indomi. Muka zauna muka ci, ta sake ɗaukar kayan ta fita da su. Ta dawo ta zauna a kusa da ni ina duba textbooks ɗinta. Zuwa yanzu na ji na warware sosai, kamar ban taɓa yin wata rashin lafiya ba. Amma duk da haka sai da Janan ta takura min na sha magani. Ta ce, "Ki zo mu je ki taya ni in yi wa yaya cincin da donuts dan Allah." Na ce, "Ai na yi zaton ya tafi." Ta girgiza kai, "Sai gobe. Abin azumin da za a fara gobe yana can babban gida. Jiya da yau yayi rabon azumi." Na ajiye textbooks ina kallanta. Anya ban da abinki Jan, saboda Allah me zai yi da donut da cincin da azumi? Ta ce, "Ya dinga sahur ko shan ruwa mana." Na fashe da dariya ina girgiza kai. Gaskiya Umma tana da sauran aiki a gabanta wallahi. Haka zaki aure ki je ki dinga soya mijinki cincin da azumi? Ta mun tsine ni a gefen cinya tana dariya. Ba na son iskanci wallahi. Zaki taya ni ne ko yaya? Da miƙe ina laliban abin da zan saka jikina da shi. Kin san ni bana wuce tayin kayan zaƙi dangin fulawa. Muka fita daga ɗakin muna dariya. Bayan na ɗauki ƙaramin hijab ɗinta da ya tsaya a daidai ciki na nasa. Gidan shiru, haka falon babu kowa, hatta da TV a kashe take. Na san kila sun tafi makaranta ko kuma suna ɗaki suna bacci. Muka faɗa kicin muka fara aikin da ya kai mu. Ba mu yi minti 30 cikakke ba muka ji an buɗe ɗaki an fito. Ba a jima ba Salama da Halimo suka shigo kicin ɗin cikin kayan bacci. Na kalle su na kau da kai cikin girgiza kai. Haka suke yawo wani lokacin a gidan cikin kaya masu bayyana jiki. A gani na duk da a gidan yayansu suke, ai hakan bai kamata ba. Ba fa kowane mutum ba ne na Allah. Halimo ta ɗan dakata da ta gama a kicin ɗin. Sai kuma ta maze ta kalle mu, wai sannunku. Muka yi banza da ita muka ƙyale ta kaman ba da mu take ba. Salama ta yi dariyar mugunta tana buɗe firij, ta ce, "Allah ya ƙara, uwar sanabe da neman gindin zama." Ta ɗauki abin da za ta ɗauka ta fita daga kicin ɗin ta bar Halimu a tsaye. Kama kama ta fara. Na'ila na ce, ni fa ban san wannan gayan saurayinki ba ne. Shi ya fara zuwa wajena. Kuma sau ɗaya ne, na rantse da Allah. Na katse ta ta hanyar juyawa ina watsa mata harara na ce, ni fa kin ga Halimu, idan na raina kasuwa ko sautu bana bata, ban tambaye ki alaƙa ki da tsohon saurayina ba. Ko kallon banza ban miki ba, saboda baki kai matsayin da zan zauna ina cacar baki da ke akan saurayi ba wallahi. Alfarma kika min babba da kika lallaba kika hilace shi, godiya ma ya kamata in miki. Don haka ki kwashi jikinki ki bar wajen nan wallahi. Duk abin da mutum ya dai kansa yayi wa, wala mai kyau ko mara kyau. Ato. Ta saki baki tana kallo na, sai kuma ta juya ta bar kicin ɗin da sauri, na ja ɗan siririn tsaki. Da yake kwaɓin donuts ɗin da muka yi babu yawa, nan da nan muka soya shi muka fara na cincin, zuwa lokacin rana ta fara yi. Ni kaɗai ce a kicin ɗin lokacin da Rahima ta faɗo kicin ɗin kamar wata kububuwa. Janan ta leƙa waje don ta samo yaron da za ta aika can bakin titi. Na gaida ta a kaikaice, hankalina yana kan fulawa da nake murzawa. Maimakon ta amsa sai ji ne ta ja tsaki. Ihun ka banza kenan. Ina amfanin wanda za a ƙwace wa saurayi a hannunta tana zaune? Hakan yana nuna aikin banza ne, kuma abu mai wahala a ce za a iya ƙwace miji. Dan ma idan mutum ya ji ya sani, idan ma saboda mijina ne ake min zariya ana min shige da fice a gida, to wallahi mijina ya fi ƙarfin haka, ni ma kuma na fi ƙarfin shi. Allah sarki, na ji maganganunta sun bani takaici, sun kuma bani dariya. Na girgiza kai a hankali ina ɗan murmushi. Banda tsaba hauka da rashin tunani, har ta wani kalle ni ta ce zan yi ƙwacen miji? Tsakanina da ita kowa ya fi kama da wanda zai yi ƙwace? Na sake girgiza kai. Ta kama ƙugu tana wani jijjiga jiki, ganin ban tanka ba. Ta ce, "Ke bayar Allah da ke nake, Ato, ni dai na faɗa na sake faɗa miki, mijina ya fi ƙarfinki." Na juya na kalle ta ina murmushi. Ai na fi ki sanin haka, saboda haka ki kwantar da hankalinki. Mijinki naki ne ke kaɗai, ban iya snatching ba wallahi. Sai ta wasu tsalle-tsalle cikin masifa. Dariya ma kike min? Ke fa wallahi na ga alamun iskancin ki yawa ne da shi. Ke har kin isa ki zauna kina min ba'a? Wace ce ke? Yaushe aka haife ki? Aikin banza da na wofi. An ga mijina mai kuɗi an makale masa kamar magana ɗisu. Ana ta wani shige da fice a gida har da rashin lafiyar ƙarya. To ta Allah ba ta mutum ba wallahi. Kuma duk ɗan iskan da ya ce zai kara da ni wallahi shi zai ji jiki. Haka nan za a koma gida a ci gaba da cin tuwon datsa miya kuka tsanwa. Mu dai mun riga mun fi ƙarfin mutum wallahi. Na janye robar hannuna gefe ina kallanta. Raina ba ƙaramin ɓaci ya ba da maganganunta, amma na danne. Na san so take raina ya ɓaci in biye mata. Na fuskance ta sosai ina watsa mata wani wulaƙantaccen kallo. Ba shiri ta shiga taitayinta. Na ce, na farko ba san abin da na miki ba da zaki zo ki hau zagi na haka kawai. Sai dai bari in tabbatar miki da wani abu guda ɗaya. I'm not into your husband. Hakan da kika yi ya tabbatar min da cewa ko dai ke ma kwacen mijin kika yi, ko kuma dama can kwacen saurayi da mazaje a jinin ku yake. Kowanne ne dai wannan matsalar ku ce. Dan ni ban saba ba, ban iya ba, kuma ba zan yi ba. Ke gida da dukiya da miji suka dama, dama dan su kika aure shi. Mijinki baya cikin ƴan kayana, dan haka ki gode wa Allah. Ba dan haka ba wallahi da sai kin zubar da hawaye. Dan haka baiwa Allah ki shiga taitayinki.
Gida ne daga gobe idan kika ƙara gani na a cikin saki min duk abin da kika ga dama. Ta ɗaga baki za ta yi magana amma ta kasa. Ta yi hakan ya fi so uku. Kafin ta yi kwafa a fusace ta juya ta bar kicin ɗin da sauri. Na ja tsaki na farta sakarkaru a ƙasar raina. Rahima sakara ce. Ɗaukar zugar ƙanne da ƙawaye yana nema ya jefa rayuwar aurenta cikin garari da matsala. Wani abin ban dariya da takaici shine za su zuga ta yi mijinta ko danginsa rashin mutunci, ta hau kai ta zauna, su kuma su koma gefe suna mata dariya da ba'a. Me amfanin hakan kenan? Muna gama na koma ɗaki na bar Janan tana gyara kicin ɗin, tana kuma haɗe kan kayan da muka yi amfani da su. Na wuce mutanen gidan a zaune su duka muna kallon kallo da su ɗaya bayan ɗaya. Ni har mamaki nake, anya kuwa karatu suke yi? Ita dai Rahima dama tun daga karatun diploma ta ce ta yanke karatu. Su kuma Sassalama da suka zo suka zauna a gidan da cewar karatu suke yi, ba makarantar suke zuwa ba. A sati idan suka je sau uku, to wannan shine highest. Babu aikin da suka iya sai kini bibi da gulma. Ban san daga ina Rahima take samun idea ɗin wai saboda yayi nake zuwa gidanta ba. Abin is so absurd. Tunanin hakan a karan kaina idan na sai in ji kaina yana juyawa. Na ɗauki ƙudurin daga wannan lokacin ni da gidan yayi sai dai ziyara, amma ban da kwana. Ziyarar ma da za a ce har in gama karatu in bar Zaria ban ƙara yin ta ba, zan ji daɗin hakan. Ƙarar waya ta ya katse min tunanin da nake yi. Na yi nisa a tunanin ko ƙarar ban ji ba, sai da ta kusa katsewa. Tana katsewa aka sake kira, na ɗauka na ga yayi Mudassir ne. Don haka na ɗaga da sauri. Bayan mun gaisa da tambayar ya mutanen gida, ya ce zai ba wani abokinsa da zai je Kaduna gobe sako zai kawo min. Zai tsaya ya kwana a Kano sai ya taho da safe. Ina ganin zan iya fitowa bakin hanya in karɓa? Na ce mishi eh, ya ce to ya bashi lambar wayata zai kira ni. Na ce to, tare da mishi godiya, muka yi sallama. Koma ne kan katifata na kwanta, zuciyata cinkushe da tunani. Hajja nan ta dawo ɗakin ɗauke da plate shaƙe da abubuwa a hannunta. Ranar shi muka yi ta ci ko abinci ba mu nema ba. Washe gari Talata aka tashi da azumi. Bayan mun shirya mun saka uniform ɗinmu, muka wuce asibiti. Allah ya taimaka wanda zai kawo saƙon muna fita yana mana waya. Da haka muka tsaya muka amsa muka wuce asibiti. Hostel kawai na wuce na ajiye su ko ɗagawa ban yi ba, muka wuce ward ɗinmu. Azumi bai taɓa bani wahala irin na ranar Alhamis ba. Muna dawowa daga hutun sallah za mu zana wata irin exam da suke kira da council exam. Wannan exam ɗin ita za ta yi deciding kasancewa ta nurse a cikin wannan shekarar ko kuma akasin haka. Da haka hankulan kowa a tashe yake, karatu kowa yake yi babu sassauci balle tsagaitawa. Ga project da suka sako mu a gaba, kafin mu gama project uku za mu yi. Bayan mun gama practicals ɗin mu gabaki ɗaya. Yanzu haka preparation ɗin proposal muke yi cikin wannan azumin. Ga kuma wani da muka fara cikin wannan satin. Yanzu haka dawowa ta cikin makaranta kenan daga ganin wani supervisor ɗina. Wani inyamuri mai ɗan banzan rashin mutunci. Allah kaɗai san wahalar da ya bani yau. Na yi zariya zuwa department ɗinmu ta kai sau 10 yau. Yana cewa in je in dawo. Hawa bene ma kaɗai ya ishe ni. Cinyoyi na masifar ciwo kawai suke yi ga rana ga azumi. Tun ruwan ranar Lahadi da aka yi ruwa ya mana duka, ba a sake yin ruwa ba har yau. Dama damuna ba ƙarfi ta ba. Komawa ta ofishin Mr. Ifeanyi a karo na kusan 10. Na riga na rantse na kuma raya wannan karan idan na je sake cewa in je in dawo. To warewa ta kawai zan yi, in ya so na dawo washe gari dan na gaji. Na same shi da ɗaya ɗalibar da aka haɗo mu wajen shi da ita, a zaune a kallon tsimemiyar kujerar ofishin suna kwasan hira abinsu. Dama ina jin kishin kishin cewa mutumin irin 'yan adawa da musulunci ɗin nan ne. Don mai saka hijabi da niƙabi apparently shi a wajen shi maƙiyi ne. Na ya kwafa a kaikaice, wato ita wannan da yake ta sha isgar doki a ka, ta fiddo da cinyoyi da hannuwa waje, zai iya ɓata lokacin sa kacokan a kanta, tunda zai iya taɓa ta ta yadda yake so, duba da irin zaman da suka yi. Duk da akan tebur ne, sai da yadda yake taɓa hannunta. Na gaida shi ya amsa yana wani cijewa. Allah ne kaɗai ya san irin dauriyar da na ban sakar masa tsaki ba. Da a ce ina da hanyar da zan bi a canza min supervisor, wallahi da da gudu zan bi ta. Gara a canza min shi in huta. Sai dai a babban makaranta kamar wannan, babu wani abu da yake zuwa da sauƙi ba tare da hanya ba. Waɗanda suke samun garaɓasa is either iyayensu suna da kuɗi, ko sun san wasu da suka san wasu manya a cikin makarantar, ko kuma ke kin san wasu manya a cikin makarantar. Ta nan ne kawai zaki sami yanda kike so. Ire-iren mu ya ku bayi da mu san kowa ba, kuma kowa bai san mu ba. Haka nan muke cije duk wani wulakanci ko kaskanci da za a nuna mana, mu yi ladab, don mu samu mu gama karatunmu cikin sauƙi ba tare da an janyo mana wata matsala da za ta fi ƙarfin mu ba. Kusan mintuna na 30 a ofishin yana min bayani, amma rabin hankalin shi yana kan yarinyar da ke gaban shi. Abin ban takaicin shine daga gani yayi ya da ita, in ma ba jika ba. Na yi Allah wadai da shi a cikin zuciyata. Na samu ya sallame ni dai na bar mishi ofishin, in ya so su cinye kansu kowa ma ya huta. Bayan na fita daga makarantar na tsaya a banki da niyyar cire wata ₦1,000 ta da na tanadinta a cikin account ɗina. Abin ban takaici sai da layi ya zo kaina bayan na sha uwar rana da ta jira, wai kuma suka ce min insufficient balance. Haushi ya zo min iya wuya. Na gwada ciro ₦500 shi ma a lokacin suka ce min babu.
A matuƙar fusace na ƙarasa hostel. Na san ko hauka ne ba zan ce baba ya turo min kuɗi ba. Ni yanzu haka tare da yadda zan ce ya turo min kuɗin jarabawa da zamu yi nake yi. Kuɗi ne kusan ₦50,000 da ɗoriya. Na haye kan katifata na kwanta kawai na limshe idanuna. Gajiya, tunani, yunwa, zafi, kai komai da komai ma. Suka taru suka min rubdugu. Sai na rasa inda zan jefa kaina in ji sauƙi a ciki. Sai da yamma ta yi lis ban ma sani ba. Esther ta fara tambaya ta wai yau ba zan yi dafa dafan karya azumi ba? Sannan na miƙe ina ɗingishin wahala. Sauran kayan miya da suka rage min ba su da yawa. Dama nufi na idan na ciro kuɗin sai in tsaya a kasuwa in siyo kayan miya, in kuma ƙaro wasu abubuwan. To kuma ga abin da ya faru. Sauce ne na dafa 'yar spaghetti da zan ci da ita. Na san za su ishe ni in sha ruwa in kuma yi sahur. Na sauka ƙasa ɗakin wata student da take sai da ruwan sanyi da ƙanƙara na siyo. Zoɓon da na yi saura jiya na ƙara gyarawa na juye shi a cikin jug. Na je na ɗauro alwala na dawo na zauna akan abin sallata ina lazimi har aka kira sallah. Na ɗauko dabino ƙwara uku da yayi Bilal ya bani ranar Talata. Irin ‘yan makaɗin nan ne guda huɗu. Na san har azumi ya ƙare ina ci. Shi na samu na ci sai da na yi sallah sannan na ci abinci. Ina gama sallar isha'i na je wata iriyar gajiya daga sala sun saukar min. Haka nan na daure ne tarawi. Zuciyata na raɗa min in kwanta kawai in huta. It has been a long day. Yayin da wata take ƙara ƙarfafa min jiki akan in dai daure in tafi karatu. Bayan dogon nazari da saƙa da warwara, na daure na ɗauki wayata da littattafai na na tafi aji. Kwana 2 ko zaman kallo ba na yi. Yawancin fina-finan da ake yi kafin sallar tarawi ake yin su ko kuma lokacin sallar tarawi. Da haka na ajiye su a gefe. Idan na samu lokaci dai ina hawa YouTube na kalla. Yanzu ma na san idan na shiga common room ba karatun zan yi ba, shi yasa na fara zuwa class. Karfe 11 na yi na fara haramar haɗa kan kayana. Na rungumi littattafai na da na ɗauko, na fito daga cikin theatre hall ɗin. Yayin da wajajen musamman da daddare zaka ji shi shiru, babu zirga-zirga komai sai ta ababen hawa da basu cika yin wajen hostel ɗin ba, sai dai can bakin titi. Sai kuwa ɗalibai da suke zuwa aji ko kuma masu dawowa. Nakan ji yawancin mutane suna ƙorafin tsoron wucewa ta wajen da daddare, sai dai ni ban taɓa ganin dalilin da zai sa na ji tsoron ba. Ganin cewa a cikin waje mai tsaro muke, idan ba wani iko na Allah ba, babu abin da zai faru da mutum. Idan nayi addu'a ta na shafa ni kam shi kenan, sai in je na earpiece in doɗe kunne na, in rufe ko ina kwata-kwata sai karatun da na sa, ko kiɗa ko kuma wa'azi. Babu irin yanayin da nake matuƙar so irin wannan. Nakan ji ni free, ba ni da damuwar komai. Yanzu ma abin da na yi ƙudurin yi kenan, musamman yadda ranar yau ta kasance min. Ji nake yi kamar in yi tsuntsuwa in gani akan katifata. Sai dai ban yi nisa da fara tafiya ba kiran Muhammad ya shigo wayata. Ina jin wannan muryar tashi yana ambatar baby na, I was so gone. Manta ne da komai cikin duniyan nan, har ni kaina kuwa, sai shi kaɗai. Rakiya ya min har cikin ɗakin da nake, muna ta hirar mu cikin raha, kafin muka yi sallama da shi. Na cire kayana na sa na bacci na ɗauro alwala na zo na kwanta. Karfe 3 alarm ɗin da na sa ya buga na tashi, na fito na ɗauro alwala na zo na fara na fulfuli har lokacin sahur yayi. Bayan na gama sahur ɗin na sake tada wata sallah har aka kira sallah. Na yi sallar na zauna ina karatun Alƙur'ani kafin lokacin fara shirin shiga aji yayi. Kamar yadda na yi tunani, magana kuɗin jarabawa bata zo min ta daɗi ba. Yadda baba ya rufe ido yana masifa shi ba shi da kuɗi, ina nema in tatike shi, abin ya bani mamaki. Tun bayan kuɗin school fees da ya turo min, ₦10,000 ce kawai ta sake haɗa ni da shi. Yanzu kusan wata na 2 kenan a Zaria, amma ba halin in ɗaga baki in yi magana kuɗi sai ya hau zagi na. Ko provision yawanci yaye ne yake turo min su, sai kuma kuɗin da yake turo min jifa-jifa da su nake amfani in sai kayan buƙatata. Bayan doguwar wayar da muka yi da shi a ranar Asabar kenan, ɗaki na koma na kwanta, Esther ta tafi weekend gidan kawunta, Maimuna kuma ba ta ɗakin tun jiya, babu wanda ya san inda ta tafi, da haka ni kaɗai nake kwana a ɗakin. Na yi lamo akan katifa cikin tunani iri-iri kala-kala. Ban taɓa jin karatun nan ya fita a raina ba sai yau. A raina na raya wai da wanne ake so in ji ne. Abu ne da bai taka kara ya karya ba, wanda na tabbata baba ya fi ƙarfinsa. Amma kullum cikin jawa kanshi babu yake, kullum babu, kuma babun a kaina kaɗai take. Yawancin matsaloli irin haka idan suka taso, dama sai in tuntuɓi yayi da maganar. Idan bata fi ƙarfinsa ba ya magance min ita, in kuma ta fi sai dai na dangana da su malam. To ita kuma rayuwa ba zai yiwu ta ci gaba a haka ba. Ba zai yiwu a ce kullum cikin bani bani kake ba, kowa ma dama zai ji ya gaji. Sai dai idan na duba wani ɓangaren, sai in ga yaushe na cika bani bani kamar yadda baba yake faɗa. Tsakanina da shi kawai kuɗin handouts ne, sai abin da ya ga dama ya lafo min cikin accounts ɗina kawai. Dama can yawancin hidima da ɗawainiya yaya ne yake min. Idan aka samu ya biya school fees da ƙyar, ya haɗo min provision, to sauran fa sai dai yadda hali yayi. Sai na sha matuƙar wahala ya kuma ya gani yadda ya ga dama, sannan yake turo min na buƙatun yau da gobe. To magana gaskiya na gaji yanzu. Yanzu haka kwanciya da nai ina tunani, tunanin haɗa kan kayana nake yi kawai na koma gida, azabar ta isa. Sai kuma na ga idan na koma, ni zan ƙwari kaina. Babu wanda zai ji a jikinsa sai dai ni ɗin. Da haka na ci gaba da tunani ina laliban mafita.
Na san mafita ɗaya ce in faɗa wa yaya, amma gani nake yi kamar abin yayi yawa. Shi kenan kullum cikin ji da matsalata, kullum babu hutu. Ban tashi daga kwanciyar ba sai da aka kira sallah azahar. Ashe wani wahalallen bacci ne ya ɗauke ni. Wani irin bacci mai ɗauke da wasu irin sakarkarin mafarkai. Na tashi ina miƙa da hamma. Maimakon in ji gajiya ta ta tafi, sai na ji kamar an ɗauko gajiyar duniyar nan an ɗora min aka. Haka nan na lallaɓa na watsa ruwa a jikina, na ɗan ji ƙarfi, sannan na zo na yi sallah. Ina cikin karatu Janan ta kira ni. Roƙona take yi akan in je in mata weekend, kai tsaye na ce mata a'a. Ta dawo tana magiya to in je in taya ta shan ruwa, nan ma na ce mata a'a. Ni dai tunda na samu ne sa'a Allah ya taimake ni na baro gidan, ai an wuce wurin. Ta gaji ta yi fushi ta ajiye wayar. Da yake ba a cikin yanayi mai daɗi nake ba, sai kawai na ƙyale ta. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.